Shin ko dai Ado Gwanja baya taimakon 'yan uwansa? Zahraddeen Sani ya koka kan tsare Abba Kyari da sakin Nnamdi Kanu. Tun bayan labarin kyautar naira 50,000 da Dauda Rarara ya baiwa Sa'idu Isa Gwanja a watan azumin da ya gabata, wanda shi Gwanjan ya mayar tare da martanin baya so saboda an shiga kafafen yaɗa labarai an yayata shi. Jama'a sun yi ta sharhi kan lamarin. Wasu na ganin abin an yi shi ne da wata manufa don a nuna duniya cewa duk da shaharar da Ado Gwanja ya yi a fagen waƙa, amma sai da bari aka yi wa ɗan uwansa kyauta ta cin mutunci. Masu wannan magana suna ganin cewa karan Ado Gwanja ya kai tsaikon da ya kamata a gani a jikin na kusa da shi ko kuma 'yan uwa da danginsa, kamar yadda ake ganin arzikin sauran mawaƙan da ke tashi a yanzu, irin su Naziru Sarkin Waƙa, Rarara, Ali Jita, Aminu Ala, a jikin na kusa da su da ma danginsu. Kamar Ali Jita, duk wasu abubuwa nasa za ka kannansa da yayyansa ne a kai, kuma an sha ji yana yi musu kyautar gidaje da motoci. Haka ma Naziru da 'yan uwansa. Duk da yake wasu na ganin kyautar Rarara cike take da siyasa, amma dai na kusa da shi suna amfana. Ko Tijjani Gandu da ake ganin bai kai shiga cikin manyan mawaƙa ba sosai, ana ganin na kusa da shi a tare da su. To amma me yasa Ado Gwanja ya fita daban? Domin idan ka ɗauki yayansa Sa'idu Gwanja, ai an nuna wa duniya yana buƙatar taimako daga Ado, musamman a yanzu mara ko mota hawa ba shi da ita. Bayan ga tsale-tsalen motoci Ado Gwanja na hawa. Lalle ya kamata a ce ko bai ba shi ɗaya daga cikinsu ba, to ya siya masa ta ƙasa da su, don shi ma ya samu ya yi war, a daina ganin sa yana yawo a ƙasa cikin adaidaita sahu. Ganin yadda surutukan suka yi yawa kuma sun ƙi ƙarewa, mujallar Fim ta nemi jin ta bakin Ado Gwanja ɗin. Amma duk lokacin da aka kira wayar shi baya ɗagawa. Kuma an je har ofishinsa da ke titin Gidan Zu a Kano har sau biyu ba a samu ganin sa ba. Amma dai mujallar Fim ta samu tattaunawa da yayan nasa Sa'idu Isa Gwanja, wanda a kansa maganar ta taso, inda ya ce, to ka san shi abu na rayuwa, kowa da yadda yake kallon sa, kamar yadda ake ganin sauran mawaƙa suna yi wa 'yan uwa da danginsu hidima. To mu ma dai ba za mu ce ko kaɗan ba a yi mana ba, dan ana yi mana ɗan abin da ya sawwaƙa, kuma ka san kowa da yadda nasa tsarin yake. Don haka ko da an ga bai yi ba, to ta yiwu nasa tsarin kenan. Da aka tambaye shi ko da gaskiya ne yanzu ba shi da mota hawa, sai ya ce, to idan ka lura tsawon lokaci motoci kala nawa na yi, dan a yanzu ba ni da mota ba abin da zai dame ni. Zan ɗauka yanayi ne na rayuwa, amma dai idan zan samu a yanzu ina so. Jarumi Zahraddeen Sani a wani bidiyo da ya wallafa a shafinsa da ya yi shi cikin nuna damuwa da ɓacin rai, ya yi kira ga shugabanni musamman 'yan siyasa na Arewa da su gaggawar saka baki a saki jagoran IRT Abba Kyari da ake tsare da shi bisa wasu zarge-zarge da ake masa da ke da alaƙa da rashawa. Zahraddeen ya bada misali da yadda 'yan kudu suka shiga suka fita aka kori ƙarar Nnamdi Kanu wanda aka tsare bisa zargin kafa ƙungiyar 'yan tawaye da ke ta'addanci da barazanar raba ƙasa ta IPOB. Amma kuma shi da aka san ya yi wa ƙasa hidima ya sai da ransa wajen ceton al'umma. An tsare shi ko belinsa an ƙi a bada, kuma gashi an saki kasurgumin mai laifin da ya fi nashi. Zahraddeen ya ƙara da cewa abin da kawai zai sa a zaɓi 'yan siyasan shine su kuɓutar da Abba Kyari domin yana da ɗimbin masoya a kudu da arewa. Sakin shi kaɗai zai sa su mara wa ɗan siyasa baya. Domin duk wanda ya wuce gaba aka sake shi ya tabbata mai kishin arewa, kuma ya bada tabbacin matsalar tsaro tana gabansa zai iya magance ta. To don haka shi za su tallata.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala. Mai magana naku Zahraddeen Sani. Yau ma na ƙara dawowa akan maganan DCP Abba Kyari. A gaskiya manyanmu na arewa ya kamata ku tashi tsaye ku yi magana. Ba lokacin tsoro ba ne yanzu. Ku duba ga Inyamurai da manyansu da 'yan siyasansu sun je sun haɗa kai, an je an zauna da kotu da lauyoyi da waye, ana magana cewa an kori shari'ar Nnamdi Kanu. A'a, daga baya kuma ministan shari'a ya zo ya ce ba wai an kori ƙarar ba ne, akwai to ba rami me ya kawo maganar rami? Tsakanin da Allah ba rami me ya kawo maganar rami? Me yasa ba ku taɓa ji an ce yau an kori kes ɗin Abba Kyari ba? To don Allah da Annabi, 'yan siyasan mu, roƙo muke gare ku, ko kuma mu ce za mu faɗa muku gaskiya. Ku sani cewa Abba Kyari na da miliyoyin masoya both arewacin Najeriya har da cikin Inyamuran ma, saboda ni akwai Inyamuran da na sani cewa su ba sa son Nnamdi Kanu. Kuma wannan maganar da ake na Nnamdi Kanu kaman wasa kaman wasa, ya an taɓa kama shi an ai sake shi. To kaman wasa kaman wasan nan za a ga an sake shi. In an ka auna laifin Nnamdi Kanu na Abba Kyari, wani laifi ne ya fi ƙarfi, ya fi muni? Laifin da ya fi muni kowa ya sani, abu ne da yake a fili. To in siyasa mu ku sani, in dai kuna neman ƙuri'an mu masoya Abba Kyari, muna nan da yawa, millions of numbers. In dai kuna son ƙuri'an mu, to duk wanda ya tashi ya shige mana gaba aka je aka sako Abba Kyari, saboda mu tsaro muke nema a arewacin Najeriya. Kuma kowa ya riga ya san mutumin nan irin gudunmuwar da yake bayarwa akan tsaro.
Kwanan nan aka karrama mutane. Akwai wanda ya aikin da Abba Kyari ya a cikinsu ne? Kaf wanda aka karrama. Magajin garin Daura nan kwanan shi nawa hannun mutanen nan, an rasa wanda zai je an so shi. Haka Abba Kyari sai da ran shi je an so sa. Mutane nawa ga su nan, in ka ce aka irga ma kitsa Abba Kyari, ai baka ma bata ma bakin kai. Da Allah da Annabi, 'yan siyasa, ku sa baki a cikin maganar nan. In dai kuna son ƙuri'an mu, to ku sa baki a fitar da Abba Kyari. In ba haka ba, mu ba ruwanmu da ku. Mu tsaro muke nema. In kuma mutum ba zai kawo mana tsaro ba, ba za mu zaɓe shi ba. Mu Najeriya yanzu an daina neman kuɗi ko a goyayi. A'a, ka je gida, ka koma gida lafiya, ka fito lafiya, ka koma lafiya. Za ka zo da Kaduna zuwa Sokoto ka sha wahala. Fargaba da zulumi ya ishe ka kurin a cikin moto. In ku kuna da kuɗin hawa jirgi, kowa ne yake da kuɗin hawa jirgi? Ba kowa ba ne. Yanzu ga lokacin kamfen nan ya zo. Ina ƙara gaya muku, in dai kuna so mu tallata ku 'yan siyasa a social media, to wallahi ku sa baki a fito mana da Abba Kyari, saboda duk wanda ya sa baki aka fito da Abba Kyari, mun san cewa zai iya mulkin Najeriya wallahi, saboda Abba Kyari shine zai iya kawo tsaro a arewacin Najeriya da gaba ɗaya Najeriya gabaki ɗaya. Last case ɗin da Abba Kyari ya aka kama shi, aka sa shi a suspension, daga suspension aka ce an ma kama shi mai laifi ne. Yan IPOB ya je ya yamutsa gaba ɗaya. Kowa san irin ɓannan da yan IPOB suke yi. To shi je ya murƙushe yan IPOB. Last assignment ɗin Abba Kyari da yake nan, yana gama aka ce ai Hushpuppi, daga Hushpuppi aka zo aka ce wai cocaine. Haba Allah, yan arewa, mu farka mana, mu cire tsoro da Allah, mu daina tsoro. Yanzu ba lokacin tsoro ba ne. Wayannan mutanen ga su nan, su Nnamdi Kanu an kama shi, nasu ne, har yanzu ba su taɓa denying ɗin shi ba. Suna zuwa, akwai sanda suka je aka, kowa ya san labarin nan, sun je har shugaban ƙasa sun samu akan maganar Nnamdi Kanu. Wani mutanen arewa ne suka taɓa zuwa suka samu shugaban ƙasa akan Abba Kyari? Su wani 'yan siyasa ne suka tashi suka tafi suka je suka samu shugaban ƙasa akan Abba Kyari? Wasu ƙungiyoyi na masu kuɗi ko na malamai suka je suka zauna da mai shugaban ƙasa akan Abba Kyari? A'a, shi kenan, yau a je kotu a ce an ɗaga, yau a ce an ɗaga, ana neman wurin wata 7 ko 8 ana shari'a, shari'an da babu hujja. Ka kama mutane da cocaine, ka kulle su, daga baya sun ce ai tare kuke business. Kaga sharri kenan, kuma kowa ya san wannan sharri ne. To yanzu ba lokacin tsoro bane, ba wani maganar lokacin tsoro bane. Mutanenmu, duk wanda zai fito ya fito ya an san mana Abba Kyari, mu shi muke so. Yauwa, ba wani ɗan siyasa da zamu tsaya muna wani walar da kanmu akan shi. Assalamu alaikum.
Shin 'yan Najeriya kun fahimci cewa al'amuran tsaro sun ƙara ta'azzara ne a ƙasar nan tun sanda aka tsare DCP Abba Kyari? A tarihin Najeriya ba a taɓa yin jami'in da ya kama guggan 'yan ta'addan da ake nema ruwa a jallo ba sai DCP Abba Kyari. Ya kama Gwado-Gwado a shekarar 2013, sannan ya kama Evans a shekarar 2017. Sa'an nan a wannan shekarar ne Evans ya mai tayin kuɗi kimanin dala miliyan 3, wanda a wannan lokacin zai iya sakan shi ba tare da kowa ya sani ba. Amma saboda kishin ƙasa na DCP Abba Kyari, ya ƙi karɓan wannan cin hancin, amma a yau wannan bawan Allah shi ake ɗaura wa tuhume-tuhume daban-daban a ƙasar da yake kishi. Ya kamata mu faɗa wa kanmu gaskiya. Sa'an nan ya kamata mu san masu kishin ƙasanmu da gaske. Lokaci yayi da ya kamata mu ɗaga muryarmu ƙarara domin a sake mana jarumi, jajirtacce kuma haziki fasihin ɗan sanda DCP Abba Kyari. A sake mana DCP Abba Kyari domin yana da gaskiya da riƙon amana.
This message is brought to you by Arewa Stand Up Organization.
Manyan ƙasa, ku ji kukanmu, a Najeriya ku dube mu. DCP Abba Kyari yana aiki, a baya ku ɗan duba. Manyan ƙasa, ga kukanmu, a Najeriya ku dube mu. DCP Abba Kyari yana aiki, a baya ku ɗan duba. Manyan ƙasa, ga kukanmu, a Najeriya ku dube mu.
DCP Abba Kyari yana aiki, a baya kuɗan duba. Zan so ku kalli bayanai na, sannan ku adalci guna. A Najeriya ku dube mu. Mun sha wuya, mun sha fama a Najeriya, kullum kuna. A Najeriya ku dube mu. 'Yan bindiga da barayi sun damu dukkan yankina. A Najeriya ku dube mu. Sannan faga 'yan kidnapping su ma suna taɓa yankina. A Najeriya ku dube mu. Mun samu sauƙi a dalilin gwarzon mu DCP Abba Kyari, amma in kun duba, manyan ƙasa ga kukanmu. A Najeriya ku dube mu. DCP Abba Kyari yana aiki, a baya kuɗan duba. To yanzu menene ribar an ɗaura wanda yake aiki? A Najeriya ku dube mu. An tafka barna aidewa bayan shi tun da ya bar aiki. A Najeriya ku dube mu. Shi ne ya zamto dodon su, ba sa fita in yana aiki. A Najeriya ku dube mu. Ya addabe su gabaki ɗaya, ya kwakwace duk kayan yaƙi. A Najeriya ku dube mu. To ni gani na a sake shi, domin hakan shi ne riba. Manyan ƙasa ga kukanmu. A Najeriya ku dube mu. DCP Abba Kyari yana aiki, a baya kuɗan duba. In ma da gaske batun da ake, wallahi mu mun yafe shi. A Najeriya ku dube mu. Domin ko in dai barna ne a Najeriya ba a fashi. A Najeriya ku dube mu. Sai dai a yau 50-50, ga mai siya ga mai kishi. A Najeriya ku dube mu. To Abba Kyari zaki ne a ɓangaren aiki, yana kishi. A Najeriya ku dube mu.